Tofa tofa, wai shin da gaske yana raye ko kuma ya jima da zama sheƙaƙƙe? ‘Yan uwa, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani update mai daɗi, inda za ku ji cewar da wasu manya-manyan dalilai da ke nuna cewar wannan matsiyacin arnan fa Netanyahu ya jima da tafiya a lahira. Yana can ana gana masa azaba, amma ana wasa da hankulan al'ummar duniya wajen nuna cewar ai yana raye bai mutu ba. Wato wannan wani shiri ne na musamman da aka tsara shi domin kauda hankalin duniya da kuma nuna ma duniya cewa Iran ba ta yi nasara akan ƙasar Isra'ila da kuma shegiyar uwar ɗakin nata American ba. Alhamdulillah, alhamdulillah, ku biyo mu tiryan tiryan domin jin yadda ta kasance da wasu ƙwararan hujjoji na hankali, inda duk wani mai hankali ya yi nazari da kanshi ya san cewa lallai lallai akwai lauje cikin naɗi. Cikin update na gaba, inda za ku ji cewar wata takaddama da ta ƙara kunno kai tsakanin ƙasar China da ƙasar Amurka akan maganar siyan man fetur a hannun ƙasar Iran, inda American take ƙara gargaɗar ƙasar China da cewar kar ta yadda ta kuskura ta siya mai a ƙasar Iran. Nan take martani ya biyo baya daga shugaban harkokin wajen ƙasar China kenan, inda ya fito ya ikirarin cewar su fa ƙasar China ba fa yaran Amerika ba ne, saboda haka ba su da ikon da za su sa su siyan abu a hannun wata ƙasa da ba su yi niyya ba, da kuma sa su hana kar su siya ƙasa abu a hannun wata ƙasa da ba da izinin su ba. Saboda haka ba su ba su umarnin yi ko hani da abin da suka yi niyya ba. Ya ce tabbas tabbas babu abin da zai hana su siyan mai a hannun Iran, saboda suna da ƙawance da kyakkyawar fahimta tsakaninsu. Idan kuma akwai wanda zai hana su, to su zuba su gani. Nan take ya ƙara da cewar za su yi odan jiragen su a jiragen ruwa guda 35 da za su je su sai mai a wajen ƙasar Iran kenan, da kuma cewar yana da shiri na musamman da za su haɗa escort wanda za su raka su saboda tsaro daga manyan jiragen sojojin sama da kuma na ƙasa. Kai, lalle wato ita ma ƙasar fa China dama ne ma take yi, amma a ƙasar Iran ta kiyaye kanta kar ta je ta cakalo su, saboda za ta ɓallo kanta wani babban aiki ne da zai janyo sanadiyar rasa rayukan mutanen American. Duk da mu dama fatan da muke kenan a samu duk wata hanya da za ta sa a ci uban shegu. Baya da haka, a gurguje gurguje za ku ji yadda ƙasar Iran kuma take ƙara ba ma ƙasar Amerika wani warning na musamman. Ku dai biyo mu cikin update ɗin domin jin yadda ta kasance. A fatan za a ci gaba da mana like, subscribe da kuma sharing na Rasulu Update.
Ina Netanyahu? Wanne irin tsoro ne zai hana shugaban ƙasa fitowa bayan an daina ruwan bama-bamai? Bari mu shiga cikin labarin gadan-gadan. Wannan tambayar ita ce take yawo a sararin samaniyar hankali. Tun ranar da aka ce an ƙaddamar da harin ramuwar gayya a ofis ɗinsa da kuma gidansa. Idan ba ku manta ba, a lokacin dambarwar Amerika da Isra'ila da kuma Iran, babu wani ido da zai ce muku ya sake ganin Netanyahu sheɗan tare da wani shugaban ƙasa. Shekaru da dama, muna rayuwa a wani zamani wanda fasaha ta zama wata ƙofa ta yaudara. Yanzu kusan watanni 2 kenan. Duk abin da za ku gani na sheɗan, to za ku ga bidiyo ne a ɗan ɗaki ake yinsa, wanda kallo ɗaya za ku yi musu ku gane cewa dabarun AI ne suka gina wannan bidiyon. Idan har yana raye, me yasa ya gaza fitowa ya gaisa da ko shugaban wata ƙasar ne sau ɗaya? Mu gani don mu gaskata cewa yana nan ɗin eh. Kuma ya kamata ya bayyana a gaban duniya domin kwantar da hankalin masoyansa. Akwai waɗanda suke ƙoƙarin kare shi a inda suke cewa yana ɓoye a ƙarƙashin ƙasa, domin gudun kada Iran ta sake kakkaɓe shi. Amma ka tambayi kanka, tun ranar 8 ga watan Afril ɗin nan na 2026, a inda aka kalli yarjejeniyar tsagaita wuta, wanne irin tsoro ne zai hana shugaban ƙasa guda bayyana a cikin mutane ko a taro haka?
Akwai lauje a cikin naɗi. Kuma duk da cewa fa an daina ruwan alburusai, amma ya ƙi ya bayyana. To, maganar gaskiya, akwai wani abu da ake ƙoƙarin ɓoye shi, amma za mu bankaɗo shi. Bidiyoyin da ake saki tamkar wasan kwaikwayo ne na kwamfuta. Babu numfashin gaskiya a tattare da wannan bidiyon, sannan babu ƙarƙashin Netanyahu sheɗan kamar wanda muke ganin sa a baya. Waɗanda addini ya toshe musu hanyar tunani har ya sa ba su iya hangen gabansu, tabbas waɗannan mutanen za su ci gaba da musu. Amma mu muke kallon duniya da idon basira. Mun san cewa lissafi ba zai taɓa zama ɗaya ba matuƙar babu shaidar gani da ido. Babban abin lura shine yadda duniya take ƙoƙarin ciyar da mu da propaganda na AI don kawai a ɓoye raunin da Isra'il ta samu a idon duniya. Duk ranar da kuka ga Netanyahu sheɗan ya fito ya tsaya kafaɗa da kafaɗa da wani babban shugaban duniya a yayin da aka yi taron manema labarai a live, a inda kowa zai iya taɓa shi kuma kowa zai iya jin muryarsa ba na'ura ba, to tabbas a wannan ranar ne ni zan amince da cewa har yanzu yana numfashi. Kafin hakan ta faru, kowanne bidiyo kuma kowanne hoto da ake yaɗawa ba komai ba ne illa fatalwan na'urar da ke ƙoƙarin raya tarihin wanda ya riga da ya zama tarihi. Ina fatan kun gane.
Duniya juyi juyi. Jama'a, farkon yaƙin nan Trump ne ke cewa a tsaye da wuta. Na ba ku kwana kaza, na ba ku awa kaza. Yanzu kuma ta jiyo. Jamhuriyar Musulunci ta ba wa ƙasar Amurka kwana 30 daga yau ɗin nan 3 ga wata. In dai jiragen Amurka da aka cewa sun kulle mashigar Hormuz ta ɗaya ɓangaren, wato blockade ɗin da Trump yake cewa shi ma yayi, za su fara bambare su, za su koma yaƙi katan katan da su. Kuma kowa ya san yadda Jamhuriyar Musulunci suke, in suka faɗa suna cikawa. Ya Allah, ka ci gaba da wasu kowa da jarumta da nasara.
Gwamnatin ƙasar Iran ta ƙaryata maganin shugaban Amurka ko gwamnatin Amurka cewa akwai jiragen ruwa masu dakon mai guda biyu da suka ratsa suka wuce ta mashigan Hormuz. Gwamnatin Iran ɗin ta ce ƙarya Amurka take yi, kuma ita Amurka ta ce ƙarya Iran take yi, Iran bata kai ma jirgin ruwan yaƙin Amurka hari a yau ba. To kun ga halin da ake ciki. Bayan sanarwar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi, ya ce zai kutsa ta mashigan Hormuz a wuce da jiragen tankin jirage masu dakon mai na ƙasashen duniya, gwamnatin ƙasar Iran ta gargaɗi wa'innan ƙasashen da tankunan, ta ce duk wanda ya wuce ko ya gigin wucewa zai sha wuta. Wanda Amurka ta ce jirage biyu sun wuce, Iran ta ce ƙarya ne. Iran ta ce ta kai ma babban jirgin ruwan yaƙin Amurka, ta ma hana shi wucewa, ta tilasta mai ya koma baya. Ita kuma Amurkan ta ce ƙarya ne, Iran ba ta yi haka ba. Me kuke ganin zai ci gaba da faruwa a cikin wannan rigiman? Wanda ana ƙoƙarin zaman lafiya, sai shugaba Trump na Amurka ya ɗauko wani bayani. Na samu wannan bayanin a TRT, Al Jazeera, Al Mayadeen English, Press TV da kafofi da dama na duniya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Amurka da Iran akan kawo ƙarshen wannan al'amari? Na gode.
Idan rahoton ya tsallaka Tehran a ƙasar Iran kuwa, tauraron ɗan Adam ya hasko cewa ƙasar Iran ta inganta sansanin sojinta na Parchin tare da gabatar da wani sabon tsarin kariya. A wasu rahotannin daban, ƙasar Birtaniya ta musanta batun bawa ƙasa Amurka damar amfani da sansanonin sojinta na Diego Garcia da ke yankin na yammar tekun India a wani sabon mataki na nuna kaucewa shiga rikici kai tsaye. Arewa Presenter Sadiq Mahabir ke farin ciki kasancewa da ku a cikin cikakkun labarai da rahotannin na wannan dare. Mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Sanatan ƙasar Amurka Lindsey Graham ya bayyana wani yunkurin gabatar da haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Isra'ila domin ɗaukan matakin soja akan ƙasar Iran jim kaɗan lokacin da ƙasashen ke ƙara jibge rundunonin tsaro a yankin da Gabas Tsakiya. Wani sanata ɗan jam'iyyar Republican a ƙasar Amurka, Lindsey Graham, ya bayyana cewa ci gaba da jibge dakarun rundunar soji a yankin Gabas Tsakiya yana nufin wani gargaɗi da kuma yunkurin gabatar da wani babban haɗin gwiwa tsakanin Amurka da kuma Isra'ila domin ɗaukan matakin soja akan ƙasar Iran. Sanatan ya bayyana cewa ci gaba da jibge rundunonin tsaro a yankin ba yana nufin cewa yankin ne ke da matuƙar kyau wanda yake sanya ƙasar Amurka tana kai dakarun tana jibgewa a yankin ba, face yunkurin tabbatar da ɗaukan wani babban matakin soji akan ƙasar ta Iran. Idan rahoton na mai tsallaka zuwa ƙasar Birtaniya kuwa, Ƙasar ta musanta wani rahoto wanda shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar Birtaniya tana shirye domin baiwa ƙasar Amurka dama na yin amfani da wasu sansanonin sojanta guda biyu da ke yankin Gabas Tsakiya domin ɗaukar matakin soji akan ƙasar Iran. Babban sansanin ƙasar Birtaniya na RAF Fairford da kuma Naval Support Facility Diego Garcia yana da cikin manyan sansanonin ƙasar Birtaniya da ke yankin Gabas Tsakiya. Zuwa yanzu da ƙasar ta ayyana cewa bata amince da baiwa ƙasar Amurka gurin amfani da waɗannan manyan sansanonin soji nata da ke Gabas Tsakiya gurin amfani domin ɗaukar matakin soji akan ƙasar Iran ba. Wannan rahoto yana zuwa jim kaɗan bayan wata wallafa da shugaban ƙasar na Amurka Trump ya gabatar a shafinsa na X, inda ya bayyana cewa akwai yiwuwar ƙasar Iran na iya kai hari a matsayin ramuwar gayya ga sansanonin ƙasar ta Birtaniya da ke yankin Gabas Tsakiya. To amma me wannan al'amari yake nufi? Idan har waɗannan rahotannin suka tabbata, yana nufin cewa London tana yunƙurin kaucewa shiga rikici kai tsaye da wata ƙasa. An bayyana RAF Fairford a matsayin wani babban sansani mai matuƙar muhimmanci wanda ƙasar Amurka ke amfani da shi mallakin nahiyar Turai. Sansanin Diego Garcia kuwa yana da matuƙar amfani gurin kai hare-hare masu nisa daga yankin tekun kudancin Indiya. Wannan rahoto ya nuna yadda rikici tsakanin Tehran da Washington ke ƙara ɗaukar sabon salo, yayin da ƙawayen ƙasar Amurka ma ke ƙoƙarin janyewa daga amfani da manya-manyan gurarensu a yankin. A cikin wasu sabbin rahotannin kuma, yayin gabatar da furucinsa a gaban babban taron Board of Peace, shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa lokaci ya yi wanda ƙasar Iran za ta shiga sabon haɗin gwiwa da ƙasar Amurka domin warware dukkanin rikicin da ke faruwa a wannan yanki. A cikin wani jawabi wanda shugaban ya gabatar a zauren Board of Peace, ya bayyana cewa yanzu lokaci ya yi wanda ƙasar Iran za ta amince domin shiga cikin yarjejeniya tsakaninta da mu domin kawo ƙarshen dukkanin abubuwan da ke gudana da takun saƙa. Trump ya ƙara da cewa idan ƙasar Iran ta amince da samun sasanci, wannan abu ne mai kyau, saɓanin haka kuma zai kasance mai muni matuƙa. Wannan jawabi na Trump yana zuwa da lokacin da ake ƙara samun tashin hankali tsakanin Tehran da kuma Washington, yayin da ake ci gaba da neman hanyoyin diplomasiya na tattaunawa a iyakar tekun Fasha. A ɓangare guda, wasu sabbin rahotanni wani tauraron ɗan adam ya adana sun bayyana cewa ƙasar Iran ta ci gaba da inganta sansanonin sojanta da kuma guraren sarrafa makaman nukiliya a lokacin da tashin hankali ke ƙara tsananta tsakaninta da Washington. A cikin wani muhimmin sansanin sojin ƙasar Iran wanda ake kira Parchin, hoton tauraron ɗan adam na sararin samaniya ya hasko gurin, inda aka cewa ƙasar Iran ta rufe gurin da waɗansu madannai na siminti wanda yake nuna alamun kariya da kuma wata shigiba mai ƙarfi tun biyo bayan abin da ya gudana na al'amuran matakin sojin ƙasar Amurka ta ɗauka a cikin shekarar da muka bankwana da ita. Rahotanni sun bayyana cewa wannan sabon matakin kariya na gini wanda ƙasar Iran ta gina na iya kasancewa wani sabon mataki domin kare wuraren da suka kasance masu muhimmanci daga hare-haren sama na jirage ko kuma waɗansu matakai na makamai masu nisa wanda za a iya harbawa a lokacin tsanani. Inda sansanin sojin tama da yake Parchin, an bayyana cewa tauraron ɗan adam ya ƙara hasko guraren sarrafa makamashin nukiliyan nan na ƙasar Iran wanda yake Isfahan da Natanz. Shi ma an gabatar da wannan irin tsarin sararin samaniya na kariya da kuma gabatar da wannan tubali da ƙasa wanda yake nuna yiwuwar kare matakan ɗaukan farmakin soji daga waɗannan gurare na siminti domin kaucewa yiwuwar faɗawar makamai ta hanyar amfani da sararin samaniya ko kuma waɗansu makamai na nesa. An bayyana waɗansu gurare masu mahimmanci na ƙiran makamai a cikin ƙasar, wanda aka bayyana cewa al'amarin da ya faru tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila na tsawon kwanaki 12 a shekarar da ta gabata ya taɓa wannan gurare. Zuwa yanzu an gyara waɗannan gurare, sannan an ƙara matakan kariya a wannan guri, kamar yadda wannan rahoto ya tabbatar.